Na farko, ina Allah wadarai, sannan kuma ina nuna takaici na na yadda jam'iyyun nan guda biyu suke nema su ruguza tarihin jihar Kano a ɗan ƙanƙanin lokaci. Sama da shekara 50 muna da kyakkyawar al'ada daga Ingila, America, Japan, Germany, ana zuwa da Turawa ana kallon mu, kyawawan ɗabi'u da al'adarmu, amma son zuciya da baƙar siyasa da aka ƙaƙabo ta jihar Kano da munafurci na dole sai an dakushe hasken jihar Kano. An zo yau an muna farar ɗaya, an ruguza wannan tsari. Yau ba ga APC ba, ba ga NNPP ɗin ba, mu ma 'yan kallo ba ga mu ba. Babbar asarar da za a janyo ma a iya sati ɗaya da ake ɗauka na bukukuwan sallah ta isa mutumin jihar Kano ya yi kukan jini, saboda masu sai da lemo, masu sai da ruwan zaƙi, masu sai da awara, masu kaɗe-kaɗe, mutane da yawa fa a shekara wannan ne watan yin arzikinsu. Yau an ruguza wannan abin, Allah wadarai da in dai haka siyasa take. Muna kuma takaici. Mu dawo magana ta biyu.
Amma ce nake ba gwada ƙwanjin siyasa ba ko yanzu an yi, amma dai akan wannan abu ba a san maci tuwon ba. Kai ka ina kaga tuwon, ina kuma tuwon zai ƙare?
Gwada kwanjin siyasa a je jihohi da suke nisa wajen inganta rayuwar al'ummarsu, wajen yin capital expenditure, abubuwan da suka shafi tattalin arziki na garin da al'amuran yau da kullum. Jihohi sun canja, amma jihar Kano an ɗebi mutane an ɗaure su da igiyar zato, an ƙaƙaba mutane maula da tumasanci da jahilci. Shugabannin ma an ɗauki kan jaki an sa musu. Wannan ai jakantar za a ce dalili an fita daga cikin mu'amalar siyasa, an fita daga cikin hurumin addini, an fita duk wani abu da kika sani na mutunci, an fita daga ciki. Wannan ƙalubale ne. Muna kira ga ragowar shugabanni da suka rage masu daraja, wanda suka ja bakin su suka gum, wajibi ne su fito su yaƙi wannan maguzancin da ake a jihar Kano da rashin da'a da ta koma kan.
To amma ce nake Auwalu Waro ba shine siyasa ba, tunda kai jam'iyyar kama ba a jinta.
A ba haka siyasa
ta ana ganin ta kwanta dama, tunda gashi ana gwada kanji. To wai kai na taka PDP take ma? Ina mun dubawar taka take?
To abin da aka yi a Mundufa a yau, muna Allah wadare da shi, kuma muna so mu faɗa da babban murya, mu Sardaunan Kano shekaran Mundubawa, kuma zaman sa muke a PDP.
to
Duk wani mutum da yake gani ya isa kowa ya shi, duk girman sa, wallahi ice zai fatali da daraja da mutunci ta Sardaunan Kano, wallahi sai mun take kansa a siyasa, kuma za a ji mu kwanan nan. Muna takaici, mutane sun kasa riƙe talauci, sun kasa riƙe yunwa, sun kasa riƙe mutuncin ubangidanmu, jagoranmu, jagoran jam'iyyar PDP. Ya tafi ɗawafi ɗakin Allah nemo wa ƙasa da jiha mafita da al'umma mafita da roƙon Allah akan sahalewarsa, amma wasu mutane son zuciya ya sa sun ɗauki kwanan bara sun tafi makiyalla, kuma suna cikin jagorori, ana ganin kimarsu, ana ganin su ne Sardauna, sun tafi gidan Barau sun iyo bara akan abin da za a kawo a rabawa 'yan siyasar gidan. Ba tarbiyyar Sardauna bace.
Ba shi da masaniya.
Sun tafi gidan Bichi.
Ba shi da masaniya.
Yana Saudiya, mu ma ba mu sani.
Babu waya ne?
Ba magana Sardauna, duk wanda isan Sardauna ya fi ƙarfin ci, ya fi ƙarfin abin da zai bayar, kuma ba a taɓa yin gwamnatin jin kai da taimakon al'umma ba. Har yanzu a Kano babu jagoran da ike kwana ike tashi da damuwar magoya bayan sa irin Sardaunan Kano. Wannan cin mutunci ne, kuma mun daɗe muna zargi akwai mutanen da suke taɗe darajar Sardauna kuma suna cikin gidan. Mu siyasa ce ta kama gidan Sardauna. Muna gaya mutane kuma da babban murya, billahi duk uban da yace ba za mu yi rawar gaban hantsi a siyasa ba, wallahi sai mun taɗe shi.
To amma baka jin Auwalu Waro shi raba arne da makami a siyasa?
A no, no, hajiya, ba maganar raba arne da makami ba. Barau yaron malam ne, Gawuna yaron malam ne, duk sun zauna a ƙarƙashin Malam Ibrahim Shekarau, kuma malam ya jagorance su. Duk wanda kika gani banda Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a jihar Kano, malam ubansa ne a siyasa. Idan da mutunci, ga su Kawu Sumaila, ga su Rurum, sai kawai lokacin buƙata ta tashi a ɗauko malam a decoration da shi. Ku kuma saboda ba ku iya zama da talauci ba, kun tafi kuna makiyalla, kuna cewa za a ba wa mutanen malam abin da za a yi abin shan ruwa ko makamancin wannan. Kun ana zargin kun karɓo maƙudan kuɗaɗe da abinci da za ku raba, kuma kun yi awon gaba, kun yi zaman da ɓaro da su. Alhaji, mu siyasa muka zo gidan Malam Shekarau, ba wai da awa bace ta kawo mu, ba wai shura ce ta kawo mu ba. Mu jam'iyya da siyasa da daraja da capacity na Sardauna muka zo mu ƙara karewa. Amma duk uban da ice zai fatali da wannan abun zai ji mu, kuma in Allah ya yarda, idan muna ƙara faɗa, muna jan kunne, duk wanda isan yana da hannu a kai ya tara masu ruwa da tsaki da 'yan jam'iyya ya ba da haƙuri. Idan aka yi sallah, yanzu azumi ne a bakinmu, za mu ambato malam wane kaza, Shugaba kaza daga guri kaza, za mu ambaci duk sunanku domin duniya da jama'a da masoya Malam Sardaunan Kano su gane ga waɗanda suke wa malam zagon ƙasa, ga waɗanda suke taɗe malam. Mu a yanzu siyasa yanzu muka fara yin ta, kuma darajar Sardauna a yanzu ma aka fara gani. Amma ba za mu bari wasu shaƙiyai su ringa fakewa da kwanan bara suna karuwa suna makiyalla, kuma maƙiya malam ne a gindin malam. Irin ku ne Annabi sallallahu alaihi wasallama izo na da ku, i zamani da ku. To mu kuma mu ne manya-manyan dakaru na Sardauna wanda za mu faɗa da duk wani munafiki da munafuka da maci amana da maciyar amana, sai mun taɗa kowaye, sai gidan Sardauna ya danna kowane gida a Kano a siyasa.